إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 22 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 10, shekara ta 2024. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba. Yau malamin ya kulla mana wani babi akan fadailin nisa'i, falalar mata, da shi zai rabe. Wato tun daga farkon littafin duk falalar maza muka yi falala, yanzu falalar matan sahabban Annabi, fadailin nisa'i, falalar matan sahabban Annabi. Sai ya fara da matan Annabi don su suka fi kowanne falala da kima da daraja. Sai ya ce fadl azwajin nabi, falalar matayen Annabi. Malam ya ce fadailin nisa'i, falalar mata, ina fata an gane. Sai ya ce fadl azwajin nabi, falalar matayen Annabi, saboda a can gaba ya yi mana falalar Fadima, na Fadima, tare da falalar Ahlul Baiti. Da ya zo ya yi wani babi na musamman falalar Ahlul Baiti, inda aka faɗi falalar su Sayyidina Ali da shauransu. A nan an gaya mana falalar Sayyida Fadima, haka ne ko? To sai sa a nan kawai kai tsaye sai ya fara da fadalu azwajin nabi, falalar matayen Annabi. Malam ya ce qala Allah ta'ala, zai fara kawo ma falalar sa cikin Alqur'ani. Sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa zuwajuhu, matayen Annabi, ummahatuhum, iyayen al'ummar Annabi ne, iyayen ainihin wato me, ummahatuhum, iyayen al'ummar Annabi ne, iyayen me, iyayenmu ne. Haka kaga wannan shine ƙarshen falala malam. An gane, matayen Annabi iyayen ainihin wato al'ummar Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, dan haka iyayenmu ne matayen Annabi. Wa qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja mai kima, qul li azwajika, ka faɗa wa matayanka, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya, idan kuna neman rayuwar duniya, wa zinataha, kuna neman kawar duniya, fata'alaina, ku zo to, umatti'ukunna, zan muku tamattu'a, zan ba ku muta, mana kowace zan bata ainihin alherin da ake bawa ya mace in za sake ta, shi ake cewa almutu'atu. Duk matar da za a saka, in za ka sake ta, wannan Allah ya ainihin wajabta mana, wajibi ne malam, amma yanzu ba a yi, sai a sake ta da jibga da zagi da cin mutunci. A'a, almutu'atu za a kawo mata dan wani alheri, ka kawo 100,000, miliyan 1, yan miliyan 2 haka, sai ka hada da takardar saki. Wasu har da mota malam yayi, tunda ba iyakance ba, hada da mota da abinci malam da ɗan kuɗi masu kyau, ka ce wannan gashi alheri ne miki, na sake ki da takarda sake da, shine ma'ana haka ake sake da ake yi, shine na sunna. Wannan shine umatti ukunna. Lokacin da suka taru suka ce suna buƙatar kawa, duk mata ana mutsakawa ana fantawa malam, an gane, a ci a sha a more. Su ko sai a wata guda ba hura gidan annaba ba, wata guda ake ba a hura, an gane, wato wuta a gidan Annabi na abinci ba. Sai da Aisha, ya kuke yi? Ya ce wallahi muna da ainihin makota ne mutanen kirki, su suke aiko mana da nono, su suke aiko mana da dabino. Wannan dabinon ba ka za a karkasa shi ba, ba koshi ba ake ba. Wannan nonon haka za a karkasha shi, ba lallai da koshi ba, haka za mu dan sha mu kwanta. Suna buƙatar ƙawa. Sai Allah ya ce to a gaya musu su zo din a ba su. Shine Annabi ya kira su, ummati ukunna, zan ba ku tammuta, shine zan muku ainihin wannan alherin da ya kamata a yi muku. Wa usarrihukunna, zan sake ku sarahan jamilan, saki mai kyau. Kaji ba, duk sanda zaka sake matar ka malam, ka sake ta saki mai kyau. Kun fa daɗe da ita ba, kun fa daɗe da ita fa, ta kyautata ma fa, an gane, ballantana kuma komai ga yayaye ma yanzu haka da ita, amma kuma za a zo rabuwa, a rabu rabuwa ta cin mutunci malam ba a yi. Baka ji sarahan ya ce ba, saki jamilan mai kyau. Saki mai kyau shine irin wanda za a rabu ba baran baran ba, da alkhairi da kyautatawa malam da mutuntawa. Me yawa nan gaba da fa.
Ko ba a dawo ba, uwar yayanka ce. Ana nan za a ci gaba da zumuncin Allah ko da mutunci malam. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasula, idan kuna nema kuna son Allah da manzansa, wa dara akhirata, kuna kun zaɓi lahira, kuna son lahira, to ku sani fa inna Allah, haƙiƙa Allah, a'adda lil musanati min kunna, an tanadi ga wacce ta yi kyakkyawan aiki daga cikin ku, ajran aziman, lada mai girma, shine aljanna. To ba zancen kawar duniya, za a ci gaba da juriya ne da haƙuri da abin da kuma aka samu. Yawan an samu a ci, in gobe ba a samu ba a yi haƙuri. Shine ma'ana duk ta zaɓi lahira, to za a ci gaba da ainihin wato me an gane gudun duniya ne, za a ci gaba da samun abin da aka samu shikenan. Duk sai suka ce sun zaɓi lahira ku. Da Aisha annabi ya fara, ga abin da Allah ya ce a gaya muku. Ya da ce a'a, aradtu Allah wa rasulahu, na zaɓi Allah, ihtartu Allah wa rasulahu, na zaɓi Allah da manzansa. Kowace kuma dukkan su malam haka Allah ya musu. An ce wata ƙwaya ɗaya ce ta zaɓi duniya. Ina fata an gane. Eh, bata zaɓi annabi ba. An gane, da ƙarshe an ce tsaya cewa ta tana ana shaqiyya ihtartu duniya, tana cewa ita ce matsiyaciya ta zaɓi duniya. Dan ƙarshe an ce hauka cewa ta tana ainihin yawo kwararo kwararo, tana zaɓar kashi, kashin dabbobi, tana ana shaqiyya ihtartu duniya, na zaɓi duniya. Allah ya tsare mu. Ya nisa annabi, ga wata falalar, ya ku matayen annabi, man yati min kunna, wacce duk ta zo daga cikin ku, bi fahishatin mubayyina, da wata alfasha bayyananniya, yudha'afu laha al'azabu, to ba za a linka mata azaba ne zai fai ne linki biyu. Sabanin wacce ba matar annabi ba. Duk wacce ba matar annabi wanda za ta je ta aikata alfasha, an gane zunubin da za a yi mata, an gane kamar 100, to ita sa matar annabi 200 za a yi mata. An ba ta 1000, matar annabi za a linka mata zai fai ne ba, saboda ai darajar ku ba ɗaya ba ne. Idan an gane an ba su ladan, to haka in suka yi zunubi matayen annabi, zunubin su linka musu ake, ba kamar shauran matan ba. Kuma wa kana zalika ala Allah yasiran, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. To kuma ba wata taba zabar alfasha din, ba wata taba alfasha a cikin su. An gane sun zaɓa annabi, matan kirki ne, bayan Allah ne na gari. Ina fata an gane. Waman yaqnutu min kunna lillahi wa rasulihi, wacce duk ta yi biyayya ga Allah daga cikin ku, ta yi biyayya ga annabin Allah, wa ta'amala salihan, ta aiki nagari, nu'ti hajaraha marrataini, shine fa falalar, za mu ba ta ladan ta ribi biyu, wa atarna laha rizqan kariman, za mu tanadar mata arziki na karamci, aljanna kenan. Saboda haka mata yan annabi a cikin al'ummar annabi, a cikin mataye gaba ɗaya, sun fi kowane mataye daraja da falala, saboda su lullunka masa Allah yake, duk ibadar da suke Allah linka masa yake. An gane, saboda ubangidansa annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda mijinsa sayyidina rasulullah. Ya nisa annabi, ga wata ayar ta ce ya matayen annabi, lastun na ka ahadin, kaji ba, minan nisa'i, ba daidai kuke da shawaran ba matan duniya ba fa, ba daidai kuke ban ji Allah. In ittaqaytun, nan har kun ji tsoron Allah, in har kun ji tsoron Allah, martaba ku daban take, ta ɗara ta kowa mace mace a cikin matan duniya, don ku lullunka muku ake in dai kun ji tsoron Allah. Dan haka fala takhda'na bil qawli, kada ku rinka yin ƙasa ƙasa da murya, irin ƙasa ƙasa da muryar da mata suke yi. An gane, in ta daga dama yayin da za ta yi magana da wanda ba masoyinta ba, an gane, ba mijinta ba, za ga magana take normal ai. An gane, in za ta yi magana don ta ja hankali, sai ga tana wani rangwada, tana wani karairaya, tana lankwasa muryarta, ko da ko muryarta ba ta da daɗi. To kada ku ce za ku rinka yi, ku matan annaba, an haramta muku. Domin fa da ma allazi fi qalbihi maradun, wanda a zuciyarsa akwai munafunci, ko akwai zuciyarsa akwai sha'awa. Dan haka akwai maradun sha'awa, akwai maradul me, maradun nifaq. An gane cutar da ake nufi nan cutar sha'awa. Idan da wani wanda daman can jarababbe ne, dan iska ne malam, sai ya me, sai ga yana kwaɗayi, ko sai ya rinka sha'awa, ko sai sha'awarsa ta motsa. Saboda kamata yan annaba an hana su rausa magana da sanya magana ga kowa sai annabin Allah kadai. Saboda wannan tunanin da ake yi, akwai wanda daman zuciyarsa akwai ƙaiƙayi. Ina ba da an gane, dan Allah akwai wanda zai sha'awar uwarsa? Amma irin waɗannan fasikan fajiran, an gane, wanda zuciyarsa akwai irin wannan sha'awar, sai ga yana sha'awar uwarsa ma. To in har mutum zai sha'awar uwarsa, zai sha'awar matayen annabi kenan. Wai ya billahi, tunda matayen annabi iyayenmu ne. Haka Allah ya ce ummahatukum, Ummahatuhum, ko ba ka Allah ya faɗa ba yanzu yanzu nan? An gane, saboda haka yasa aka haramta mana ma, aka haramta auren matan annabi bayan annabi ya rasu. Babu wani sahabi, babu wani mutum a cikin al'ummar nan da aka ce ya halatta. Kaji sun aure su? Da an halatta, da ya halatta, da tana aure su dan a mutunta annabi, tunda auren su mutunta shi ne. Yau ka mutu ka bar matarka, a aura ma ka abata ta tafi ta gayyara, ta sha wahala, ƙarshe ta shiga ta fasadi da ɓanna. Da Allah ana ganewa? Eh, to amma su sai aka ce haramun ne saboda iyayenmu ne. Duk wani wanda yake cikin al'umma annabi, matar annabi babarsa ce, haramun ne ya aure ta. Da Allah ana ganewa? Shine ma'ana wannan ɗaukaka ne da girmamawa da Allah yawa annabi, yawa matayen annabi. Wa qulna qawlan ma'rufan, in za ku faɗi magana ku ringa faɗar magana, an gane, sananniya a shari'a, ku ringa magana fayyatacciya, ku rinka sakan murya ku, kan ku rinka ainihin rausaye murya ga dukkan wanda za ku yi magana, domin 'ya'yanku ne. Uwa za ta yi wa ɗanta magana, za ta yi ma magana ne kamar da za ta yi wa ubansa, mijinta. Ta wannan haka da rausa murya ne, da masoyinta ne, da menene da menene. Amma za ta yi wa ɗanta magana, za ta yi mata da kwarkwasa, za ta yi mata da raunana da ƙasa ƙasa da murya? Ba za ta yi ba. To haka mata yan annabi ma aka hana su. Wannan ɗaukaka ne daraja a gare su. Wa qarna fi biyutikunna, ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajana tabarrujal jahiliyyati al-ula, ka ku rinka fita irin fitar da jahiliyyar farko suke yi. Matan jahiliyyar farko suke yi shine in za su fita, an siffata mana sukan fita ne da irin karere da matan yanzu suke yi. Duk wani abin da matan mu suke yi a jahiliya an yi, ko an yi sama da shi ma, shine sukan fito da damatsansu nan. Kaga yanzu matan mu suna fitowa da damatsa. Mahasinul mar'a, suka ce duk wani kyan ya mace idan ta bayyanar da shi yayin da ta fito ta yi shiga irin ta jahiliyatul ula. Shine izharu mahasinul mar'a, mace ta bayyanar da kyanta, ta bayyanar da kirjinta, ta tsuke duwawunta, ta bayyanar da ainihin duwawunta, ainihin damatsanta nan, kaga ta yi riga yar nan ake yin ta yan kyakkyal, duk dantsanta nan ana kallo, nan ma duk dantsanta ana kallo. An gane, ba ta sa hijabi mai kauri zumbure da ta rufe ba, za ta ɗauko wani mayafi da suke ce mata ya ni karuwanci, dan ta yafa shi za ga duk wannan mahasin mara din ai bai rufe ba. Haka za ka ta dan yafa shi, wannan mai dan mutunci kenan ma. Ina fata an gane ko, dan wata ba wannan mayafin ba, haka za ka ta fito kirjinta tuku-tuku, duwawunta tuku-tuku, hannunta nan a bayyane. Irin haka ainihin matan jahiliya suke yi, da aka hana matan al'ummar annabi su yi. An gane, aka fara tun daga kan matan annabi, aka ce haramun ne su yi. Ya jage za duk wata mumina haramun ne da irin tabarrujin jahiliyyatul ula. Dan wata da ce ai matan annabi aka hana wanda mu haka za ta ce an hana su, ballanta nake su da suke tsarkakakkun bayi ma aka hana su, ballanta nake eh da suka fiki imani aka hana su, ballanta nake da bai kai imanin su ba. Ya jage za har ke haramun ne. Wa aqimna salata, ku ringa tsaye da sallah, duk umarni ake ga matayen annabi. Wa atina zakata, ku ringa ba da zakka. An gane, wa atina Allah wa rasulahu, duk umarni ne ga matan annabi. Kuma ya jage za ga dukkan mata da suka yi imani da Allah da annabin Allah, wato wajibi ne su ma wannan an musu wannan umarnin. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga annabin Allah. Inna ma yuridullah, tabbas Allah yana so yuziba ankum rijsa, ya tafiyan muku da najasa da kazanta, an gane, ta kafirci da munanan halaye. Ahlal baiti, ya kuma ta annabi su ake nufi nan. Ƴaƴan annabi sun shiga ne su ma, saboda duk ƴaƴan annabi ne, duk iyalan gidan annabi ne, amma wannan kai tsaye matan annabi ake nufi. Farko da wa aka yi maganar? Amma sai mutum ya ɗauko farko kuma ƙarshe ya ce wai a'a, ba ƴaƴan annabi ake nufi, banda matan annabi. Sai su fitar da matan annabi, ƴan kishi a kenan, fasikai fajirai. Wanda ayar gaba ɗaya na yanta ne akan me? Akan magana ake me? Wa qarna fi buyutikunna, ga wa ake? Matan annabi ne, ƴaƴan annabi ake nufi. Wannan maganar gaba ɗaya ga matan annabi ake nufi, ƙarshen ta ma matan annabi ake nufi. Innama duk wannan maganar ba akan sa ake maganar ba, sai kuma ka ce duk ana magana akan sa, amma ƙarshe kuma ana magana ne akan wai Ahlul Baiti, ƴaƴan annabi kawai. A ƴaƴan annabi dama suka samu su ma soka su ake, amma a nassin ayar babu su. A nassin ayar magana ake da matan annabi, amma min babi aula sai ka shigar da ƴaƴan annabi, tunda in dai mace in ta haifi ƴaƴa kuma ƴaƴanka ƴaƴanka ne, ƴaƴanta ƴaƴanka ne, an gane ko? Amma meye martabar nan? Matan annabi ake magana kai tsaye. Sai aka ce Allah yana son ya tsarkake kazanta da najasa daga gare ku ne. Ahlal baiti, Ya ku matayen annabi. Wa yutahhirakum, Allah yana son ya tsarkake ku tadhiran, tsarkakewa. Kaga fa Allah ya tsarkake su. Allah ya ce ya tsarkake matayen annabi. To duk wanda ya jefi matayen annabi da mummunar kalma kafiri ne. Saboda me? Wannan ya ce ta kafirta shi malam. Innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa. Tabbas Allah yana nufin ya tafiyar muku da kazanta ne. Ai ma'ana ya tafiyar muku da kazanta, ya tsarkake ku. Kai sai ka ce a'a, kazamai ne. Kazan fata da ake nufi fa kazanta ta iskanci fa, kazanta fa ta banna fa, ku ringa kiyayewa fa. Ya tsarkake ku, ku tsarkakakku ne. Duk matan annabi babu wata ta taɓa fasikanci, attempting ma ba wata taɓa yin attempting ɗin fasikanci. Mutanen kirki ne da ba taɓa mata tsarkakakku irinsu ba, ba taɓa yi ba tun da Allah ya halicci duniya. Gashi da bakinsa Allah ya faɗa. Sai ɗan shi'a ko kuma sai wani ya ce a ai ƙazamai ne ko kaza, ya faɗi munanan kalmomi gare ya kafirta dan ya ƙaryata Allah. Allah ya ce ya tsarkake su, kai kuma ka ce ba tsarkakakku ba ne. Ba za a ɗau magana? Aya ɗaya, harafi ɗaya na alƙur'ani in ka ƙaryata mutum ya kafirta. Sai yasa Imam Malik ya ce duk kafirai ne da irin waɗannan ayoyin, an gane, ya kafirta su saboda ƙaryata alƙur'ani ne da kuka ce kuka jingina fasikanci ga matayen annabi. Ba ma wacce ba irin Sayyida Aisha da ta fi su ɗaukaka da daraja. Muhammadu Lutubi ya ce malamai sun yi saɓani akan a cikin matan annabi wacce ta fi daraja tsakanin Sayyida Khadija da me da Sayyida Aisha, amma sun yi ittifaki gaba ɗaya da Sayyida Khadija da Sayyida Aisha sun fi shauran matan annabi daraja da ɗaukaka. A ina aka yi saɓani? Tsakanin Sayyida Khadija da Sayyida Aisha. Muhammadu Yutubi ya ce Sayyida Aisha ta fi daraja. Ya kawo dalilai masu yawa a littafin Sabarul Muhidi. Dan wasu kan ce Sayyida Khadija, an gane, wasu kan ce Sayyida Aisha. Ya kawo hujjoji masu yawa da ya fifita Sayyida Aisha a kai. Dan haka hasatan kana zagin Sayyida Aisha ka kafirta. Dan Allah jama'a ana ganewa? Allah ya sa mu dace. To ita fa yanzu suka fatsana, ita fa suke zagi, ita suke cin mutunci fa duk shauran matan annabin ma. Ita kadai suke keɓanta fa, su sai kare sai su samu karya, sai su samu da sunan Aisha. Wai ya billahi. Yanzu da ka ce kin ce ke sunan ki Aisha, to ba wanda suka kije za su kalle ki ne kawai su ji wani ƙirjin su ya daku. Da an ce kai sai Abubakar kake, ya ga ƙirjin su ya wani daku. A cikin ku ba gaba ɗaya a cikin mu nan ba wanda suka tsana irin mai suna Abubakar. Ni yanzu sun tsane ne kake abinka, ni ma na tsane su. Kaga ce mutum sunanta Aisha, wallahi sun tsane ta. Allah, an gane ko? In kuma ya shiga shi'a sunansa Abubakar, sai an canja masa suna. Na rantse da Allah, gashi nan Mubarak aka canza masa. Wani angon mu sunansa Abubakar, aka canja masa suna Mubarak, ya tafi Iran wada. Ai bai isa ya shiga da sunan Abubakar ba, kana ga suka ka wallahi wallahi kashe ka za su yi. Ce kai wannan ya san ko me yake yi. Malam sun ki tunin su sosai, sai yasa suka kafirta malam. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. Ba kuma ka san abin da ake mata? La ilaha illallah. Sai a yunwata ta ita karyar, siyo ta za a yi ta kanas, a zuwa ɗaure ta, a rinka jibgarta, wai suna jin daɗi suna dukan wai sai da Aisha. Ka ji dan Allah daƙiƙanci na ƙarshe. Ita dai wannan karyar ba ta yi zamani da sai da Aisha ba, kai ba ma 'yar Madina ba ce ko 'yar Maka, 'yar Kano ce. Akwai daƙiƙanci sama da wannan? Sai ka tafi ka sai karyar ta Maka takon, wataƙila dai tana da alaƙa ta zauna da zamanin. Ai wannan ka rinka gano ƙiyayya, ka rinka gano daƙiƙancin malam da ƙiyayyar ma. Ta Kano ce karewa kenan. An gane ko? Ya kai tafiyar wajen kwana ɗaya ko kwana 2 ake kafin a je Iraki fa yanzu. Ba inda muna da nisa da su malam, ko kiran lamba za ka yi ba ta kamuwa. Daga nan in ka ce za ka kira waya Iraki, wallahi ba ta kamuwa saboda nisa. Amma ka ji wai shine yanzu zai zo Kano ya rinka gaba da sai da ya sai karya, ya rinka jibgatta yana dukanta wajen ya huce, ta dai huta na kuka malam. Wannan wani irin rashin imani ne malam, wannan wani irin gaba ce. Wai ya billahi, Allah kiyaye mu. To kaji tsarkakakku ne gaba ɗayan su ma, gaba ɗayan su malam. To kana cewa ba tsarkakakku ba ne, ka ta ayan nan. Wa zakurna, Allah ya ce ku ringa tuna duk falalar su ta yake faɗe fa, falalar matayen annabi kawai ne a cikin nan in ka lura da ake faɗe. Wa zakurna, ya ku matayen annabi, ku ringa tuna ma yutla, ku ringa karanta abin da ake karanta muku fi biyutikunna, a gidajenku, min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, da hadisan annabi.
Alhikima malamai sun tafi akan maganganun annabi, hadisan annabi sai yayi su ne hikima nan da aka ambata. Inna Allaha kana latifan, Allah mai tausayi ne, khabiran mai ba da labari ne. To waɗannan fa da aka karanta alqur'ani a gidansu ɗanye, kafin kowa ya fara ji su suke fara ji, kafin kowa ya fara jin hadisin annabi su suke fara ji malam. An gane akwai mutanen da yafi suka fi su? Babu wallahi. To idan ka kazanta su, ka kazanta ubangidansu ne, wa iyazu billahi. Allah ya tsare. Domin ka ce yanzu kawai ko yanzu malam a ce mutum bai dace ba, ai ya ƙoƙarin da kake bayan Allah na gari, sai aka ce mutum ya je ya auro mace mara kirki, malam kana ganin yana shan wahala, yana shan wahala malam, ko ba haka ba ne? Sai gane cewa kai shi ko wani ya haka yake zaune da wancan kazamiya da kullum mun ga bata take tana zuwa sabon gari tana iskanci, wani bai dace ba. Sai an zo an takura maka sake ta. A wani hadisin annabi cewa idan mutumin da ya zauna da matar banza ƙarƙashin sa, Allah ya tsine ma albarka. Ka san mutuniyar banza ce ka aure ta, kuma ka san kana zaune da ita, amma kullum labari ya ishe kama ka gani tana fasikanci, amma ka ci gaba da zama da ita, Allah ya tsine ma. Kaga Allah baya son kan ya baka irin wannan. Kuma ka jingina wannan ga sayyida Aisha, ballantana kuma ga matan annabi sayyida Aisha. Jama'a, ƙiyayyar yan shi'a ta kai ga sayyida Aisha, ga annabi. Ka karanta Lillahi Summa Littarihi, ana samun sa a kasuwa. Ina fata an gane sunan littafin kenan. Eh, an gane ɗalibin mai Khumaini. Khumaini, ka san Khumaini ko? Khumaini, Ayatullahi Khumaini ko? Da tun muna yara ko nake jin ya rasu ko da yake ban na yaro ne ya rasu ba, ga wayo na ya rasu kaji, ga wayo na garo ya rasu malam. An gane, domin ina legal nake ji ko ya rasu, muna legal malam ya rasu. A kodin sa abokaina da suke zuwa da irin wannan Echo of Islam din, kullum sai su bani yance, bana buƙata. Ashe dai yan shi'a ne, ni kuma tun da ban yan shi'a ne, wai su ake aje hankali na da shi'ancin. Daman ai ta nan suka danno samarinmu na Najeriya, an gane, suka ringa shiga shi'a ta irin waɗannan majallin nasu da aka ringa ainihin yaɗawa kyauta, aka ringa shigo da su ƙasar nan. To ranar na ce kai bari in fahimci mutanen nan yan shi'a ne ko ba yan shi'a ba ne. Sun zo daga ainihin majallar aka bani, sai na ga an ce wassalamu alal Khumaini, wai yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Kaji fa abin da Allah ya yi wa annabi Isa ko? To shi suka ba wa wannan ubangidan nasu, wassalamu alal Khumaini. Kuna ji ba? Ina karɓa, ina gani a haka sai na ce kai. Kashewa za ka wai. Kashe soket. Kaji ya daina? Dama an ce caji yana rage taji. Allah ya sai ku dan yi haƙuri, Allah ya daidaita mana wutar mu. Allah ya daidaita mana wutar mu. Malamai ku ji, ku tsaya ku ji. Sai na ce kai wannan tsinan nan za a ce wa salamu alal Khumaini, eh fusge, eh fusge a bar da kake zagin sa. Ina ce na samu da dama so nake an gane yan shi'a ne ku. Ina ce ai so nake in fahimci ko yan shi'a ne. Kawai suka yi mun banza. Tun daga sannan aka ringa haba haba da ni, aka daina bani, aka daina bani. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan wanda ya yi littafin Lillahi Summa Littari, shi nake so in kai ka labarin, ana samun sa a kasuwa. Yaron Khomeini ne, ya daɗe ne ma hidima, shi ma yana daga cikin muƙaddamansa, yaransa. Shi ya yi littafin da ya musulunta, da ya daina shi'a sai ya rubuta littafin Lillahi, ya ce bari tona masa asiri. Shine ya ce na yi littafin nan ne dan Allah, sannan kuma dan tarihi bai cancanta ɓoye shi ba, ya kamata duk abin da ya faru a tarihi a faɗe shi kuru-kuru. Yana gama littafin sa kashe shi. Sunansa Samson Almusawi, sunan mai wanda ya yi littafin. A cikin littafin yake faɗar a barin gaya muku abubuwa guda biyu wanda shi ya faɗa da bakinsa bayan ya tuba ya musulunta. Na farko ya ce a cikin littafin, ya ce littattafansa ya ɗauko, da littattafansa yake ɗaukowa ya faɗa, sannan ya ba su hujja da littattafansu, tun da shi ma ya karanta littafin yana da su, sai ya ce a littafinsu kaza sun ce kaza, shafi na kaza, shafi na kaza, shafi na kaza. A littafinsu ya ce sun ce annabi sai an ƙona shi, wa iyazu billahi, annabin mu annabi Muhammadu sai an ƙona shi. Ka san dalili? Saboda ya auri sayyida Aisha, saboda tsananin ƙiyayya ga sayyida Aisha, saboda ya auri sayyida Aisha sai an ƙona shi, ƙiyayya har ta tsallake. Billahi zaka saka ba da ka karanta littafin haka ya ce, saboda ƙiyayya sayyida Aisha ya da aka yi annabi ba Wa iyazu billahi. To kai ne ba za ka yi ka wuta ba? Kai mai soyayyarta, mai gidanta ma saboda yana son ta ya ce kuma matarsa ce duniya da lahira. Ba addini ba ne jama'a. Allah ya kare mu. Na biyu abin da ya faɗa a ciki, ya ce wani gari da suka faɗi, ya ce ba zai bare bari ba fasikancin da shi ubangidan nasu yake kuma ne din. Ya ce duk garin da suka je malam sai an kama 'yan mata ya kwana da su dama. Ya ce to wanda ya fi gigita shi ya fi tayar da hankali, sun je wani gari, ya fi da sunan garin da a littafin. Ya ce shi yana cikin ɗaki, shi yana falo. Ya ce wannan wanda ya sauke shi sai ya ce shi da wata yarinya yake so a kawo, an kawo yarinya ya karama ce fa, ya karama ce, ya kankanuwar yarinya, ba ta wuce shekara 2 ba, shekara 3. Sai ce da ta yake so zai kwana. Ya ce yana jin yarinya nan tana ihu da daddare, haka ya kwana da ita. A cikin littafin ya kawo irin tonan asirin, irin fasikancin da suke yi malam. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Lillahi sun littafi, ka je ka siye shi, akwai a kasuwa. Fadalu Ummul mu'minina, to zai fara ma daman ba ce yayi falalar an gane matayen annabi ba, to nan a dunkule ya kawo ma falalarsa a cikin alqur'ani. Waɗannan ayoyi duk falalar matayen annabi ne a dunkule gaba ɗayansu. To yanzu kuma zai kawo ma mai an gane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Zai fara ma da ita ce babbar su, fadalu Ummul mu'minina, falalar Ummul mu'minina Khadijatu bintu Khuwailid. Yace Allahu, Allah madaukakin sarki, ya amuru nabiyahu, ya umarci annabinsa, an yi bashara Khadijata, ya wa sayyida Khadija bishara, bi baitin, da ɗaki da gida, fil janna, a gidan aljanna, min qasabin, na lu'lu'i, lu'lu'u, lu'lu'i, gwalagwalai, lu'lu'i. Duk duniya ba gidan gwal, haka Allah ya faɗa. Duk wanda ya gama sai dai a gidan a ce an yi wata 'yar taga, an ɗan mata ziziri na gwal, ko tagar ko ƙofar ma a ce gaba ɗaya ma ta gwal ce ana iya yi, ko a ce famfon yanzu ba sa iya yi ma famfo ne za a ce an nan maziri na gwal ko, amma ba za ka je a katangar ko da ginin da simintin na gwal. Allah ne alƙawari ya ce ba zan ba, ba wanda zai yi wa cewa ida na ga dama da na ba su su kafirai. To kaga dan ma kada mu ji haushi mu damu, babu wani kafiri a gidan duniya da ya shiga gidan gwal, babu. Ka gaya wa Allah ne ya faɗa ya ce ba zan ba. To ka kwantar da hankalinku kenan, duk da mu da su ƙari muke ɗauka. Mu kuma a gidan aljanna, a gidan aljanna kuma gwalagwale za mu shiga, gidan na gwal za mu shiga, su kuma suna wutar jahannama. Ya ce a gidan aljanna gida gida na gwal za a baka malam. To ga bishara da aka ce wa wannan baiwa Allah min kasabin na gwal. Gashi bari mu je, ba falala ce ta ba malam, ta so annabi, ta yi wa annabi hidima. قال الإمام البخاري: حدثنا سعيد بن عفير حدثنا الليث قال كتب إلي هشام بن عروة عن أبي، rubuta min yayi, ana Aisha ta sai da Aisha da take ba da labarin nan, qalat tace ma girtu ala imra'atin lin nabiyyi, ban taba kishin wata matar annabi ba, ma girtu irin kishin da na yi ala Khadijata, ga sayyida Khadija, halakat qabla an yatazawwajani, ta fa mutu kaman baya waran, amma kuma take kishinta. Dole ne ka san mata malam suna kishi ne in sun ga kafi damuwa da ita. Ta ce ba mu zauna da ita ba ma, ni ban taba ganin ta ba ma, ba ma su zauna da ita ba. Ta ce amma nake kishinta fiye da waɗanda ma na zauna da su ɗin, saboda duk matan da annabi ya zauna da su ya aura ba wacce ya nuna wa ƙauna irin sayyida Aisha, amma ya nuna wa sayyida Khadija ƙauna bayan ta rasu fiye da sayyida Aisha. Kawo kuwa dole ta kishi. Dan Allah ana ganewa, eh, mace ba ta son haka, dole ta kishi. Gashi nan gaba da dalili, lima kunta asma'uhu ya zakuraha, saboda yawan ji da nake yana ambatanta. Sai a daina ambatanta, kaji kuma shikenan kana daina ambatanta, kai kuma ka zama baka da imani, baka da alƙawari. Mace ta kyautata ma, ta kaunace ka, ta yi soyayya da kai, ta yi ma hidima, dan ta mutu kuma ka samu ta kamanta da ita, rashin imani ne. Ka san wannan malam. Sai yasa wani mutum ya taba wani littafi da ya ce duk duniya, kafiri ne fa, ya ce duk duniya ba sadauki irin annabi. An gane da ta ce ya Rasulallahi, na ga kana tsananin son sayyida Khadija. Ya ce ƙwarai kuwa, na fi santa da ke. Ya ce babu wanda zai iya wannan, sadaukantaka ce. Ka ga na farko dai ta mutu, kuma sannan ba yarinya ka aura ba ita waccan, ita kuma wannan yarinya ɗanya ƙarama, duk matanka ba yarinya kamar ta, A gabanta ka ce na kusanta da ke, ya ce babu, ba ɗan namijin da zai saka ya zaga yana yi. Wallahi saka ji gaji babban malami yana cewa ina saka ya zaga yana cewa ai ba wanda ya fi ke, saboda ita ta mutu ba, ai ba wanda ya saboda kada ya barar da garin fa. Ita kuma ta mutu, amma ya ce ba wanda, ba wacce na fi ƙauna irin ta. Sadaukantakar kenan malam. To ita ce a nan fa. Saboda me ya ce ta ce kishin na wanda ya bayyana yawan ambatanta alkawari ne, alkawari ne, yana daga imani. Imam Bukhari ya yi babi a wannan, da wannan hadisin ya babi, ya ce inna minal imani husnul ahdi, inna husnul ahdi minal imani. Wannan hadisin ya tabbata, ya inganta, amma a wajen matsayin Imam Bukhari bai tabbata ba. Shi bai kai darajar da zai sa shi ba, dan hadisi ne mai daraja hasanun, bai kai sahihi ba, amma sai ya ɗauko hadisin sai ya babi da shi, sai ya kawo wannan hadisin. Yana daga husnul ahad, an gane, minal imani malam, kyakkyawan alkawari. Mutum ya kyautata ma a duniya ko kun zauna da shi, wai dan ainihin baya nan a manta da shi, wannan rashin imani ne, munafunci ne. Ya kyautata ma, yayi ma, yayi ma, yayi ma, amma ainihin ka kasa ambatan alkhairinsa, an gane, bayan baya nan ko bayan ya mutu ka manta da shi, ba ruwanka, wannan rashin imani ne. Sai yasa annabi yake yawan ambatan da duk inda ce Allah ya saka sai da Hadija, kai wannan mata Allah ya jikanta, kai wannan mata Allah ya kai mata alkhairinta, alkhairin Allah ya kai mata. A to wai dan me zai ringa faɗar haka? Wa amarahu Allah, ga mahallin karatun, Allah ya umarce shi an yi bashiraha, da ya mata bishara, bi baitin, da gida, min kasabin, kaji na gwal, da na gwal tun a duniya malam. Wa in kana, duk dai sai da dai take ba mu labari, ya tabbata annabi la yazabahu shata, yakan yanka turƙeƙen rago, ko ka ce turƙeƙen me, an gane, a'a tinkiya, ai dai na ga an ce shata ko dai rago ko tinkiya, ba akuya ba. Turƙeƙe zai yanka, fa yuhdi fi khala'ilaha minha ma yasa'uhunna, kawai ana yanka shi ne don a rabawa hala'il, kawai. Ai wannan husnul hadi ne malam. Billahi lazi mafi yawan mutane in ta mutu ya manta da ita, ko ya sake ta ya manta da ita. Alhali akwai alharata da taimar, shine sababin samun nutsuwarsa, samun ci gabansa, samun ci komai nasa a rayuwa malam. Amma wai kurin an manta da ita saboda dan wani haɗa da kuka yi, ko dan ya rabu da ita, ko dan ta mutu, wanda aka aura sai a dawo ana ta mararin su, wai a manta da ita. Wannan rashin imani ne. Yanka turƙeƙen rago yake a dududduba naman, nama mai yawa fa, ba ɗan hukun nan ba, ma ya sa'uhunna, ko baka ji ba, abinda zai wadace su ƙawayenta duk da suka zauna da ita, an gane, su yake bi, akwai wa wance, akwai wa wance, akwai wa wance, akwai wa wance, duk ƙawayen Sayyida Khadija ne. Haka yake raba ragon nan. Wannan dalilin zai sa Sayyida Aisha take kishi, ta san yana tsananin santa, yana santa. To kuma a ce kai ba za ka ce kana santa ba saboda ta mutu, ka ƙi mata alheri, ka ƙi wa ƴan uwanta alheri, ba daidai ba ne. Ku kiyaye da kyau, an gane ko? Saboda haka mata da dama yanzu in an je an auro su, su yi sa na gidan ba sa son a yi musu kishiya. Idan an auro su saboda rashin imanin mijin, an gane ko, saboda rashin imanin wacce za ta zo, ana kiyayewa, kawai tana zuwa sai a manta da duk alherin da waccan ta yi, ai ta ma gana mata azaba mala, ai ta lallasa ta dan wannan da ta zo an manta da ita. Wallahi ba daidai ba ne, alama ce ta munafunci, alama ce ta rashin imani wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To kaji karatun ya fito, an mata bishara ko ga wata falalarta ta. Jibrilu yubashiru nabiyya, wancan annabi ne ya mata bishara, wannan kuma mala'ika Jibrilu Allah ya yi ko da ya mata bishara bi baitin, da gida, fil jannatin, a gidan aljanna, li Khadijatan, ga Khadija, min kasabin, shi ma na lu'lu'i, la sahaba fihi wala nasaba, babu me, babu ihu a cikin wannan gidan, wala nasaba, babu wahala. Anan za ka gane ko waccan ce ko to ai shikenan, ga ita daina nake, sai mu dan yi haƙuri da yanayin, ko kuwa eh, a dan yi haƙuri da yanayin, ko kuma ka batta tunda ba ta yi din, tunda ba ta ƙara, ka batta, eh, ka batta. Jama'a ku ji, shine dalilin da isa me mutane da dama yanzu za ka gani da Allah ya hore wa mutum sai ya fita daga yama Sai ya fita daga ainihin unguwannin da ake hayaniya ya koma can nesa, su yi gidan da babu hayaniya. Ashe wata falala ce ta musamman. Baka ji an ce la sahaba fihi ba wala nasaba? Eh malam, duk mutumin da ka sani yana son gida can nesa da jama'a inda babu hayaniya. Ba za ka san haka ba sai ranar da Allah ya ɗauke ka, watakila ga gidanka ga makera. To daga ran da Allah ya ɗauke ka daga wannan gidan ka koma inda ba nan, sannan za ka fahimci hadisin nan. Allah ba za ka fahimci wannan bayanin da Allah ya jarrabe ka da inji da aka dasa ma ƙofar gida, kamar yadda Allah ya jarraba ni, sai sa na gane karatun nan. Allah ya sa na gane karatun nan sosai da aka ce la sahaba fihi, wai babu ihu, dan ba za ka iya bacci ba. Dan mutane kala wani duk injin da yake gabansa zai iya bacci, ni ko duk motsi ba zan iya bacci ba. Malam, aka zo aka dasa min inji a gidana. Haka kawai wata makociya ta zo tana dasa injin nan, ta zo gidana ta ce da Allah za ta sa inji. Ina zuwa gida aka ce min wata mace ta zo, ai ta fa kama haya, ta ce za ta sa inji. Na ce ban yadda ba, dan ni na san kaina. Na ce a kira wata, a kira ta. Na ce hajiya, ban yadda ba. Kawai ta share ni, ta sa injinta, aka ci gaba da yin inji. Malam Zakiyu, haka ne ko malam? Aka ka gani ana yi, ana yi, ana yi, ma ta ƙara siyo wani ta ɗora, ta ƙara siyo mai jijjige garin nan ƙato ta ɗora. Amma kullum sai na kira ta da ita da ɗanta in ce ba fa na ƙauna kuma ne muku Allah ya isa. Amma ka san Allah ya ta share da yake ba ta da tsoron Allah, suka share ni kawai. Wallahi ba na bacci, kuma tun asuba za a kunna shi, kuma ba za a daina ba sai an kai shayi. Gashi a jikin garin ɗaki na yake malam. Allah ba za ka yi bacci ba. To a nan na gane karatun nan, ana buƙatar nutsuwa a daidai inda kake da gida. Duk inda ake hayaniya, wallahi ba za ka yi bacci na kirki ba. Ashe sai mun je aljanna za mu yi bacci mai daɗi har da mun shari ne. Yanzu duk inda kake ɗin nan malam, inda kama ba ka tafi unguwar mala'u ba, sai sa duk suke tafiya can. Mu Allah kai mana mu koma unguwar mala'u din. Yasa duk suke gudu daga cikin jama'a. Wannan sirrin ne, la sahaba fihi. Zan ba ta gida na lu'ulu'i a gidan aljanna. Kai sai a ƙara don kwantar mata da hankali ma, babu hayaniya, sannan wala nasaba, babu wahala. Dan haka za ta kwanta ta yi baccin ta, ba ta yi girki ba, ba za ta dafa abinci ba, sai dai kawai ki tashi in kin buƙaci abinci a kawo miki ɗairin samani. An gane, kawai in dai kai buƙata abinci an ce sai dai gan shi a gaban ka, ka ɗauka ka ci ka ƙoshi ka yi gyatsa malam, babu mai ba tusa ba gayaɗi. Na za ka ce ba fitsari ba, za ka ce za ka je ka wanke malam, ba zancen sai an agigin dafa shi, duk babu. Shi ne abin da aka gaya mata. To duk ba za a gane ba waccan matan sai na shekara 3 ina haƙuri, kai ina jin yabo kuma Allah. Da ƙarshe na ce mata to daga yau haƙuri na ya ƙare, zan kai ki kotu. Ta ce in kai. Na nan da Allah da gaske take. Shi ma na bata notice wajen watanni zuwa 2 zuwa 3 zuwa 4, ta ƙi. Na tafi na je na kai ta kotu. Allah ya yi min nasara, sai na samu nasara a kanta. Allah ya yi da aka tashe ta, sannan na samu nutsuwa. قال الإمام البخاري حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتى جبريل النبي، ملائكة جبريل يزو جن النبي فقال يتي يا رسول الله، يا النبي الله، هذه خديجة، ga Hadiza nan ga yanzu ta tawo. Yana wajen annabi ce ga ta nan yanzu za ta zo, ko tana ma gaban annabi ita bata gan shi ba. Kada atat, ga ta nan ta taho, ma ha'ina'un, akwai ƙwarya tare da ita, fihi idamun, shakku ne lirrawi, a cikin wannan ƙwarya akwai miya, au da'amun, ko kuma cewa yi a wannan ƙwaryar akwai abinci, au sharabun, ko kuma cewa yi a wannan ƙwaryar akwai wani abin sha za ta kawo ma. Kai ta so annabi fa ƙarshe kai. Fa idza hiya atatka, idan ta zo maka, faqra alaiha salama min rabbiha wa minni. Dan Allah akwai ɗaukaka da tafi wannan. Ka gaya mata Ubangiji yana gaida ita, ka gaya mata ni ma isan mun da gaisuwa ta, amma la ai mata jinjina ta isa. Khadija kin ɗau jinjina wallahi. A ce Allah yana gaida ita, ni ma ina gaida ita. Wa bashira, ga mahallin karatun, kai mata bishara bi baitin, da gida, fil janna, gidan aljanna, min qasabin, na lu'lu'i, La sahaba fihi, babu hayaniya a ciki, wala nasaba, babu wahala. Malam, duk gidan da ake hayaniya da yara suka yi yawa ana hayaniya, ba a nutsuwa ne a shi. Sa za ka ji yanzu ma an ce hawan jini ya gama, ya ce a kai asibiti, da Allah daina zuwa, sai kwana 10, kwana 5 ya samu nutsuwa, ba hayaniya. Allah ya tsare mu da gidan hayaniya. Malam, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu gida lafiyayye. Wannan akwai sirri a ciki, bishara aka yi mata. Wai kun san dalili? Wasu malaman suka ce saka mata aka yi, saboda ita ma a gidan duniya ta kyautata wa annabi, bata taɓa ɗaga wa annabi sauti ba, ya samu nutsuwa a aurenta har ta rasu. Malam, ba hayaniya, an gane, ba wani wahala, an gane. Tun da fa ya aure ta, annabi ba ya zuwa ko ina fa, da'awa kawai yake zo ya tadda abinci lafiyayye, saboda tana da arziki, ba sai ya je ya nema ba. Kuma ta mulmula ta mai kyau, ta hada mar ya tafi ba sanda yake kogon Hira, ya je ya dawo. A ainihin kira ga Allah da ya yi, ba nau'i na zagi da wulakanci wanda annabi bai gani ba. Amma in ya dawo ta kwantar da hankali, kin gani an zage ni, an ci mata ce kwantar da hankalinka, Allah zai baka nasara, ka yi haƙuri, jure. Ta share mar, ta ainihin kawo abu, ta kai mar ruwa, ya yi wanka, ta kawo ma abinci lafiya ya ci, sannan ta kwantar da hankalinsa. Sai ya sa fa annabi ya samu damar isar da sako. Da ya ce to kawo mana, ni ba zan ƙara ciyar da kai ba, ni ma na gaji. Haka za ta ce, amma ba ta taɓa yi wa ta kwantar da hankalinsa fa, ta narka dukiyarta da komai nata. Hai, ai malam, sai yasa annabi ya kaunace ta, ya so ta, kuma sai a manta da ita. Allah ya saka mata ƙwarai da gaske. Bari mu je wata bisharar. Annabi ne da kansa yubashiru Khadijata, yana wa sayyida Khadija bishara bi baitin, da gida, min kasabin na lu'lu'i, la sahaba fihi, babu ihu a cikin wannan gidan, babu hayaniya, wala nasaba, babu wahala. Can an ce mala'ika Jibrilu, nan kuma annabin ne da kansa. Ku ringa gane bambancin. قال الإمام البخاري: حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن إسماعيل قال قلت لعبد الله بن أبي أوفى، na faɗa ga Abdullahi dan Abi Aufa, basharan nabi Khadija, wai shin annabi yayi wa sayyida Khadija bishara kuwa? Qala na'am, ya ce ƙwarai mata, mai mata bishara, bi baitin, da gida, fi min kasabin na lu'lu'i, la sahaba fihi wala nasaba, babu ihu a ciki, babu kuma wahala a cikin wannan gidan. Khairu nisa'iha Khadija, fiyayyen matan aljanna na Khadija ce. Idan an shiga aljanna, duk matan aljanna sai daje ta fi su daraja, ta fi su ɗaukaka. قال الإمام البخاري: حدثني محمد أخبرنا عبدة بن هشام بن عروة عن أبيه عروة كينا قال يتي سميت عبد الله بن جعفر قال سميت عليا، عبد الله بن جعفر يتي ناجي سيدنا علي يقول yana cewa سميت رسول الله، ناجي النبي يقول yana cewa وحدثني صدقة أخبرنا عبدة عن هشام بن عروة عن أبيه قال سميت عبد الله بن جعفر عن علي بن أبي طالب عن النبي، daga annabi قال ya ce khairu nisa'iha, fiyayyin matan gidan aljanna, Maryamu, Maryam, wa khairu nisa'iha, fiyayyin matan aljanna, Khadijatu, Khadija. Ai ma'ana na Maryamu tana daga cikin fiyayyin matan, dan wajen mutum huɗu ya faɗa a wani hadisin, da Asiya, an gane, bintu Mazahimin, an gane, da Nana Maryamu da Sayyida Khadija suna daga cikin fiyayyin mata a gidan aljanna. Manzilata Khadija fil janna, matsayin na Khadija a gidan aljanna, tana da matsayi malam a gidan aljanna. Qala li Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Yunus haddathana Dawud bin Abil Furati an Alba an Ikramata an Ibn Abbas qala ya ce habba Rasulullahi fil ardi arba'ata khutudin, kamar haka zane. Annabi yayi zane a ƙasa har guda huɗu, ya zana haka, ya ƙara zanawa haka, ya ƙara zanawa haka, arba'ata khutudin, sai ya rinka bi ɗaya bayan ɗaya yana cewa me tadaruna ma ba, ko kun san wannan zanen me ake nufi da shi? Faqalu, sai sahabbai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah ne da manzansa suka sani. Faqala rasulullahi, sai annabi ya ce afdalu nisa'i ahli jannati, don magana karatun ne, fiyayyin matan gidan aljanna Khadijatu, kaga wannan zanen na farko kenan, bintu Khuwailid, wa Fadimatu, kun ga dan ku gane, Da Fadima bintu Muhammadin, yar Annabi Muhammadu, wa Asiyatu, da Asiya bintu Muzahimin, yar Muzahimu, imratu Fir'auna, matar Fir'auna, wa Maryamu, ka gani ko, da Maryamu, an gane, ibnati Imrana, Imrana, radiyallahu anhunna ajma'ina, Allah ya yarda da su baki ɗaya. Ha, suna da matsayi, tana da matsayi na Khadija gidan aljanna. Annabi ya zana ya ce duk waɗannan matan duk mata ne na gidan aljanna, duk mata ne yan gidan aljanna. Manzilata Khadija, malam, matsayin na Khadija min nisa'il alamina, dangane da matan duniya gaba ɗaya, tana da matsayi dan duk ta fi su daraja, ko tana daga cikin a matan duniya masu daraja. Qala Tirmidhi: حدثنا أبو بكر بن زنجويه، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر، عن قتادة، عن أنس رضي الله عنه أن النبي، ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce: hasbuka min nisa'il alamina. Kaga matan duniya wanda sun ishe ka madaukaka a duniya, hasbuka, sun ishe ka a matan duniya, waɗannan matan su ne madaukaka. Imra'ati Imrana, Maryamu ibnati Imrana, Maryam Imrana, wa Khadijatu bintu Khuwailid, da Khadijatu yar Khuwailid, wa Fadimatu bintu Muhammadin, da Fadima yar Muhammadu, wa Asiyatu imra'ati Fir'auna. Wannan a matan duniya sun fi kowace mace daraja. Duk duniya ba wanda ya fi su daraja waɗannan matan. قال الطبراني رحمه الله: حدثنا جعفر بن محمد الفريابي، حدثنا أبو جعفر النفيلي، حدثنا عبد العزيز بن محمد، عن إبراهيم بن عقبة، عن كريب، bararren bawa ne na Ibn Abbas. An Kuraibin, zaka ji an ce maula Ibn Abbas, bararren bawa ne. An Ibn Abbas, daga ubangidansa ya karbo hadisin nan. Kala, ya ce kala Rasulullah, Annabi ya ce: sayyidatu, kaji ko, nisa'i ahli aljanna, shugabannin matan aljanna, shugabannin matan aljanna, an gane, ba'da Maryama binti Imrana, shi tace Maryama binti Imrana, an gane, bayan Maryam binti Imrana, Fadimatu, Annabi tana ga cikin shugabannin matan aljanna, wa Khadijatu tana ga cikin shugabannin matan aljanna, wa Asiyatu, Asiya imratu Fir'auna, kaga bayan wato Nani Maryamu ma ita ma tana ga ciki, ai ma'ana ita ma tana ga cikin shugabannin matan aljanna. Da Allah ana ganewa? Eh, waɗansu malaman sukan fassara kowace mace ita ce shugaban matan zamaninta. Kamar yanzu a zamanin ma al'ummar Annabi gaba ɗaya, Sayyida Hadija ce, Maryamu ta zamaninta, Asiya ta zamaninta. Da Allah ana ganewa? Shine ma'ana. Ina ganin me ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka. Abin da makaranta ya dan faɗaɗa da yawa, amma sai wajen sati mai zuwa sai mu ƙarasa. Allah ya sa masa albarka. Abin da muka karanta, Allah ka yafe mana. Allah ka ga ar-Rabbu subhanahu ko yuqri'u Khadijata salama, kaji. Eh, Allah da kansa yana gaida na Khadija. Eh, shine abin da za mu tashi sati mai zuwa. Ya Allah madaukakin sarki, ka datar da mu. Allah ka yafe mana. Allah ka jibinci lamarin mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allahumma akfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifauka, shifa Allah yugadiru saqama, shifa Allah yugadiru saqama, shifa Allah yugadiru saqama. Imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u, la kashifa lahu illa anta, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka, la yakashifu al-karba ghayraka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.